بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis 28 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 21 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiya da Tafsir, juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 191. Muna cikin Suratul An'am, aya ta farko. Malam Muhammadu Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Wannan sura da muka shiga, Suratul An'am, kamar yadda muka faɗi tun a jiya, Makkiya ce, wato wannan sura a Makka ta sauka, amma akwai ayoyi guda shida waɗanda su a Madina suka sauka. Wani ƙaulin kuma ayoyi uku ne suka sauka a Madina a cikin wannan sura, wato ƙul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum zuwa la'allakum ta'qilun, da kuma wala taqrabu malal yatimi har zuwa la'allakum tazakkarun, da kuma wa anna hadha siradi mustaqiman fattabi'uhu, wa anna hadha siradi mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula, har zuwa bakin la'allakum tattaqun. Wannan sura waɗansu malamai sun ce ayoyi shida ne suka sauka a Madina a cikinta. Waɗansu malamai suka ce ayoyi uku ne suka sauka a cikinta, amma Kalbi Shi kuma ya ce al'an'amu kulluha makkiyatun illa ayatayn nazalata bil Madinati fi fanhasul Yahudi. Wato ita wannan sura, Suratul An'am, baki ɗayanta Makkiya ce, amma akwai ayoyi guda biyu madaniyai waɗanda su sun sauka ne a Madina a cikin sha'anin Fanhas wanda ke ba Yahude ɗin nan, kamar yadda aka sani. Wace aya kenan? Ita ce qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Wannan ayoyi guda biyu a su ne kawai ba a Makka suka sauka ba, su a Madina suka sauka. To ita wannan sura, Suratul An'am, ta sauka ne saboda tarbiyyar wato tauhidi, saboda ta reni tauhidi, musamman ma tauhidin majzubai. Shi yasa in ka shiga cikin surar za ka riƙa ji ra'a kaukaban qala haza rabbi, ra'al qamar qala haza rabbi, ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar. Amma da yayi baƙa'i kuma sai ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. To ita wannan sura tana tarbiyyar tauhidi, tana tarbiyyar na tauhidi. Kuma wannan sura, kamar yadda muka ambata tun farko, wato Makkiya ce, banda waɗannan ayoyi guda shida ko kuma guda uku ko kuma guda biyu, su kaɗai ne waɗanda ba makkiyai ba. A Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce nazalat suratul An'ami wa haulaha 70,000 malakin lahum zajalun yaj'aruna bit tasbih. Wannan sura, Suratul An'am, mala'iku 70,000 suka rako ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da za ta sako, mala'iku daura da ita, suna kewaye da ita, suna kwaɗa tasbihi ga Allah tabaraka ta'ala da tamjidi da tahmidi da takabiri. Haka suka rakota. Shi ma Annabi ayat tana zuwa sai da ya tasbihi ya sujada ga Allah: subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Sannan Annabi ya sujada ga Allah tabaraka ta'ala. Kuma ta sauka ne cikin dare, kuma jumlatan wahidatan ta sauka, ba kaɗan kaɗan ta sauka ba. Surar gaba ɗayanta ta sauko cikin dare. A cikin daren Annabi ya ce a nemo kuttabu, marubuta su zo. Suka zo, Annabi ya ce ku rubuce ta baki ɗaya. Yana faɗa suna rubuta, sai da suka rubuta ta tas, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallame su. To wannan shine abin da mafi yawancin sahabbai suka rawaito, da kuma mafi yawancin malaman tabi'ai sun tabbatar cewa ayat ta sauka ne baki ɗayanta, ba kaɗan kaɗan ba. Sannan kawu ya ce wato fatihatul An'ami hiya fatihatut Taurati. Farkon abin da Allah tabaraka ta'ala ya buɗe Suratul An'ami da ita shine alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. To littafin Attaura ma farkon abin da Allah ya buɗe shi kenan. Wannan fatihar ta Suratul An'am ita ce fatihar littafin Attaura. Da ita Allah tabaraka ta'ala ya buɗe littafin Attaura. Sannan waɗansu malamai kuma suka ce khatimatu Taurati hiya khatimatu Hudin. Ƙarshen abin da Allah ta'ala ya cika littafin Attaura da shi shine ƙarshen abin da aka kulle Suratu Hudin da shi, wato wa ma rabbuka bigafilin amma ta'amaluna, shine ƙarshen abin da Allah ya rubuta a cikin Attaura, kuma shine ƙarshen abin da ya zo a cikin Suratu Hudin alaihi salam. To kuma waɗansu malamai suka ce a ƙarshen Attaura shine ƙarshen Suratul Isra'i. Abinda Allah ya cika littafin Attaura da shi, to da shi ya kulle Suratul Isra'i: alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Wannan shine ƙarshen abin da Allah ta'ala ya kulle wato littafin Attaura da shi. Sannan ita Suratul Ma'ida da muka ƙare, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita ne a cikin kafawa Yahudawa hujjoji. Ita Suratul Ma'ida Allah ta'ala ya saukar da ita ne hujjoji ga Yahudawa. Amma ita Suratul An'am Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita ne hujjoji ga mushrikai maguzawa.
Dama su ne mafiya ƙiyayyar musulmi. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Su Yahudawa hassada suke wa musulmi, su kuma mushrikai ƙiyayya suke wa musulmi. Su kwata-kwata ba su san Allah ba, ba su san addini ba, balle su san annabi, shi yasa suke ƙi. Amma Yahudawa sun san Allah, sun san annabi, sun san Alƙur'ani, amma suke ƙin. Saboda haka su ƙiyayyar Yahudawa ƙiyayyar hassada ce, ƙiyayyar mushrikai ƙiyayyar jahilci ce. Shi yasa mushriki zai iya daina ƙiyayyarka, amma ba Yahude ba zai daina ƙinka ba, saboda kullul adawati qad turja izalatuha ko imatatuha illa adawatu man adaka ko siwa adawatu man adaka an hasadin. Su Yahudawa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Suratul Ma'ida dan ta kafa musu hujja. Su kuma mushrikai Allah ta'ala ya saukar da wannan sura da za mu shige ta yanzu, Suratul An'ami, domin ta zama hujja a gare su. Sannan Allah tabaraka ta'ala a cikin wannan sura ya ambaci dukkan hukunce-hukuncen abinci na halal, na abincin da ya haramta. Duk abincin da Allah ya haramta ya ambace shi a cikin wannan sura, Suratul An'am. Sannan duk dabbobin da suke Allah ya haramta su, su ma Allah ya ambace su a cikin wannan sura bil ijmali, kamar yadda ya ambace su a cikin Suratul Ma'ida bit tafsili. Abubuwan da ya halatta a ci, a abubuwan da ya haramta a ci, Allah ya haramta, da dabbobin da Allah ya haramta gaba ya ambace su tsugul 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 a cikin Suratul Ma'ida. Amma Allah ta'ala zai ambace su daki daki, dalla dalla, gaba ɗayansu a cikin wannan sura, Suratul An'am. Wato a jiya mun faɗi cewa ita wannan sura, Suratul An'am, tana daga cikin ɗayan surori guda biyar waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci hamdala, ya fara su da hamdala. Wato Fatiha Allah ya fara ta da kalmar godiya. Sannan Suratul An'am, ita wannan sura, Allah ya fara ta da kalmar godiya. Sannan Suratul Kahfi Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da godiya. Sannan Suratul Saba'i Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da godiya. Sannan Suratu Fadiri Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da kalmar godiya. To ita Fatiha ɗin nan, wadda ita ce farko, ita ce Ummul Kitabi, ita ce Ummul Qur'an, ita ce as-sab'ul masani, wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'an al azim. Wato Fatiha ita ce ta ɗauko dukkan Alqur'ani baki ɗaya. Shi yasa a cikin Fatiha zaka iske sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala guda biyar cip cip: Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Waɗannan sunayen da su Allah ta'ala ke juya halittarsa baki ɗaya. Dukkanmu muna yin mu'amala da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan sunaye. Allah ta'ala yana yin mu'amala da mu a cikin waɗannan sunaye. Shi yasa zaka iske an samo sallah ne daga sunan Allahu, aka samo azumi daga sunan Rabbu, aka samo zakka daga sunan Rahmanu, aka samo an samo tauhidi farko. Tauhidi an samo shi ne daga Allahu, a sunan Allah Allahu. Sannan a sallah aka samo ta daga cikin sunan Allah Rabbu, daga cikin sunan Allah Rahmanu. Sannan aka samo zakka daga sunan Allah Rahimu, aka samo hajji daga cikin sunan Allah Almaliku. Tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji duka suna cikin Fatiha ne, suna cikin sunayen Allah ne. Sannan sallolin ma guda biyar ne: asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i, su ma suna cikin wannan suna. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala waɗannan surori guda huɗu, Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratul Saba'i, Suratul Fadiri, sai Allah ta'ala ya ɗibi sunaye guda huɗu a cikin sunaye biyar na Fatiha, sai ya rarraba musu. Sai ya bar wa Fatiha Allahu, sai ya ɗauko Rabbu, Arrabbu, sai ya danka a hannun Suratul An'ami. Shi yasa take renan tauhidi. Shi Rabbu mai tarbiya, mai reno, To ita wannan sura za ta reni tauhidi, musamman tauhidin majzubai. Duk mutumin da bai kula da lan'ami ba, in bai hankali ba, zai halaka in majzubi. Saboda ka dole ba wa suratul an'ami tauhidinsa ta rene shi. Duk majzubin da ya ƙi kaiwa lan'ami tarbiyyar tauhidinsa da jazabarsa, to in bai hankali ba zai faɗi. Ita ce za ta yi masa tarbiyya mai kyau, ta kintsa shi, ta kyautata shi, ta kai shi halara, ta ce da shi ha anta wa rabbuka. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗauki sauran sunayen kuma ya zuba a cikin waɗancan surori duka dai jiya mun ambace su. Fatiha tana sanar da mu girman ismul jalala Allahu. Suratul an'ami tana sanar da mu girman ƙasaita sunan Allah Ar-Rabbu. Suratul Kahfi tana sanar da mu girman ƙasaita sunan Allah Ar-Rahmanu. Ita kuma suratul Saba'i tana sanar da mu girman ƙasaita sunan Allah Ar-Rahimu. Ita kuma suratul Fadiri tana sanar da mu girman ƙasaita sunan Allah Al-Maliku. Al-Maliku. Saboda haka kamar yadda aka ji jiya mun faɗi, ita wannan sura bayan renan tauhidi da take yi kuma ta sauka ne akan ƙaryata maguzawa mushrikai masu cewa Allahu khaliqun nur wa shaidanu khaliquz zulumat. Allah shine mahaliccin haske, amma shaidan shine mahaliccin duhu. Allah ne halicci haske, shaidan kuma ya halicci dufai. To shine Allah tabaraka ta'ala ke ƙaryata su, wallahu khaliqu kulli shay. Allah tabaraka ta'ala ya yi wa kansa kirari da yabo a bisa ƙirƙirar wannan halitta da ya yi. Allah tabaraka ta'ala ya yabi kansa, ya yi wa kansa kirari, ya jinjina wa zatinsa da zatinsa. Wato ya yabi kansa da kansa saboda wannan ƙirƙirowa da yi wa wannan halitta, wadda ita ce mahallin bayyanar girman jalalarsa da jamalarsa da kamalarsa. To Allah tabaraka ta'ala ya jinjina wa kansa da kansa, sai ya ce alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan Nura. Godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji Allahu wanda ya halicci sammai bakwai da abin da yake cikinsu a kwana biyu. Sammai bakwai da duk abin da yake cikinsu na rana, wata, taurari a kwana biyu Allah ya halicce su, ranar Lahadi da ranar Litinin. Ranar Lahadi da ranar Litinin. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halicci ƙasai da abin da ke cikinsu na tekuna da duwatsu da itatuwa, su ma a kwana biyu, ranar Talata da kuma ranar Laraba. Ranar Talata da kuma ranar Laraba. Ƙila waɗansu malamai suka ce Allah tabaraka ta'ala ya fara halittar rana kafin ya halicci dare. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya fara halittar rana, wato Allah ta'ala ya fara halittar haske kafin ya halicci duhu. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya fara halittar rana kafin ya halicci dare. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya fara halittar ƙasa kafin ya halicci sama. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a farkon wannan sura kamar yadda muka karanto jiya, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, allazi khalaqa samawati, wannan da ya halicci sammai bakwai, wal arda, da kuma ƙasai bakwai. Dan me Allah ya ambace su bai ambaci sauran halittarsa ba? Khassahuma, Allah tabaraka ta'ala ya keɓance su bi zikir da ambato, li'annahuma a'zamul makhluqati, saboda sammai bakwai da ƙasai bakwai su ne mafi girman halittocin Allah baki da. Misali, in ka ce ba a ambaci mala'iku ba, sai a ce ai a sama suke a rataye. In ka ce to ya Allah bai halicci mutane, sai a ce ai a ƙasa suke a kwance. Waɗancan suna sama a tsaitsaye, mala'iku kenan. Mutane kuma suna ƙasa a kwance.
Mutane kenan. To shi yasa saboda girman sama wadda ta kwashe mala'iku da kuma girman ƙasa wadda ta kwashe mutane, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya fara ambatansu. Khassahuma bizikri li'annahuma a'zamul makhluqati lin-nazirin. Amma Shehu ya ce dalili saboda sammai bakwai da ƙasai bakwai su ne mafi girman halittocin Ubangiji tabaraka ta'ala ga mai kallo. Duk mai kallo idan ya kalla zai ga sama da ƙasa su ne mafi girman halitta. Dama Allah ya faɗi ayi la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wallahi halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai sun fi girma daga halitta, wato irin halittar mutane. Waja'ala zulumati wan nura. Sannan Allah tabaraka ta'ala bayan ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, sai kuma ya sanya dufai da kuma haske. Kullu zulmatin, duk wani duhu, wa nurin, da duk wani haske, au zulumatul kufri, ko kuma dufai irin na kafirci, wa nurul iman, da kuma hasken imani. Wato shi duhu yana da yawa, duhu yana da yawa. Jahilci duhu ne, munafunci duhu ne, ƙeta duhu ne, hassada duhu ne, girman kai duhu ne, hijabi duhu ne. So shi yasa sai aka yi jam'insa zulumati, amma haske ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa aka ce wa nur. Saboda haka dubbai irin na kafirci da kuma haske irin na imani. Allahu huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda tarahuma wa khalaqa az-zulumati wa khalaqa an-nura. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, zaka gansu. Allah tabaraka ta'ala shine ya halicci dubbai, kuma Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicci haske. Jama'ar zulmati, kaji ko, sai wa duhu jam'i dubbai, wa afradan Nura, sai ya kaɗaita haske ya ce annur, likasrati asbabi zulmati, saboda yawan hanyoyin shiga cikin duhu, hanyoyin shiga duhu da yawa, amma hanyoyin haske, hanyar haske ƙwaya ɗaya ce. Shi Allah shine sababin shiga cikin haske, shi kuma shaidan yana da ma'aikata. Wa khalaqa zulumati wan nura. Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicci dufai kuma ya halicci haske. Jama'ar zulumati wa afradan Nura likasrati asbabiz zulumati, summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Amma kash, sai gashi waɗanda suka kafirce wa Ubangiji, suka kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce Alqur'ani, ma qiyami hazar dalili, tare da Allah tabaraka ta'ala ya tsaida musu da wannan dalili na cewa shi ya halicci sammai bakwai, ya halicci kassai bakwai, ya halicci dubbai, ya halicci haske. Amma kash, sai ga kafirai su kuma sun kafirce bi rabbihim, da ubangijinsu, ya adilu ne, yani wato suna hada Allah tabaraka ta'ala da gumakansu. Ya adilu ne, yani yusawwuna bi rabbihim gairahu, suna hada Ubangiji, suna daidaita shi da waninsa, fi ibadatim ko fil ibadati, a cikin bauta. Sai ga kafirai bayan Allah tabaraka ta'ala ya gaya musu cewa shine ya halicci sammai bakwai, shine ya halicci ƙasai bakwai, shine ya halicci dubbai, shine ya halicci haske, amma sai ga shi kafirai suna haɗa Allah tabaraka ta'ala da karafuna da duwatsu da itatuwa da rana da wata da taurari da wuta da ruwa. Duk abin da suke bauta sai su ce daidai ke da Ubangiji. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ai ba za su yi daidai ba, wanda shi ne mahalicci a daidaita shi da wanda shi kuma halittarsa aka yi. Huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Wato wannan aya tana shiryar da mu ne ya zuwa cewa mu sani Allah tabaraka ta'ala ya hukunta wa bayi wato lokuta guda biyu: akwai ajali na mutuwa, akwai kuma ajali na tashin kiyama.
Allah tabaraka ta'ala ya hukunta wa bayi wato lokuta guda biyu. Lokaci na farko shine lokaci na mutuwa, shine lokacin karewar ɗan adam. Lokaci na biyu shine lokacin tashin kiyama, wato lokacin da duniya za ta ƙare, za a tashi ɗan adam a shimfiɗa lahira ita kuma. To wannan hujja ce, wannan aya hujja ce a bisa cewa lallai lallai idan mutum ya mutu za a tashe shi, ba kamar yadda ashabu shimali suke faɗi ba, wa kanu yaquluna a iza mitna wa kunna turaban wa izaman inna lamab'usuna, inna lamab'usuna. Yaya za a yi a ce yanzu bayan mun mutu mun zama turbaya kuma a ce za a tashe mu? Su suna mamaki akan wannan. To ai wannan al'adar dan adam ne. Dan adam tun lokacin da yake, me ya haɗa ni da jini kuma, ni fari jini ja, sai gashi kuma ya zama jini ɗin. Da ya zama jini, da an gaya masa za ka zama tsoka, zai ce ya za in zama tsoka, ni da nake gani a zube kaman ruwa, shi kuma tsoka da yake a cure a dunkule, sai gashi ya zama tsoka ɗin. To da san da ya zama tsoka za a ce mai za ka zama kashi, zai ce ya za in zama kashi, ni da nake da taushi, kashi da yake da tauri, sai gashi ya zama kashi ɗin. To da za a ce masa za a dawo yadda ka zama kashin nan, naman nan zai sake dawowa, za a yi wa wannan kashin rafta da shi, zai ce wannan wani irin magana ne. Sai ko gashi an yi din, sai ga ɗan adam ya zama mutum, sai ga maniyi ya zama mutum. To da ɗan adam yana da tunani, Ubangiji tabaraka ta'ala wanda ya mai da maniyin nan bai da rai, ya mai da shi ɗan adam mai magana, mai dariya, ya yi kuka, ya yi numfashi, ya ci, ya sha, ya kwanta, ya bacci, ya zama mutum sosai. Allahn da ya mai da maniyin nan ya zama wannan, to ashe idan ka sake mutuwa, ka sake komawa babu kamar da yadda kake babu, to Allah zai iya tashin ka kuma. Shine ma'ana al'adar ɗan adam ko da yaushe yana inkarin halin da wato zai shiga a gaba, sai idan ya shiga ɗin. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum min dinin. Shi Allah tabaraka ta'ala, ku sani ya ku mutane, shine wanda ya halicce ku daga wato tabo, yumbu, bi khalqi abikum adama, wato ya halicci babanku Adamu alaihi salatu wassalam minhu, daga tabo. Allah ta'ala ƙasa da ruwa ya kwaba ya gina jikin Adamu alaihi salatu wassalam, ya bar shi haka a bushe kamar tukunya. In ka kwankwasa za ka dinga jin kamar yadda ka san ka kwankwasa tukunya, haka za ka dinga jin Adamu alaihi salatu wassalam. Lokacin shedan yana aljanna ba a kore shi ba, kullum in zai wuce yana lura da Adamu sai ya harare shi, saboda iliminsa ya ba shi cewa wannan halittar da Allah tabaraka ta'ala ya yi da kansa bai sa wani ya yi ba, lallai wannan wani abu ne nan gaba. Ya gano haka, kullum zai wuce sai ya harara Adamu sannan ya wuce. Wata rana ya harara, ya harara, sai ya tuna ya ce ai ma bai da rai, bai san kana yi ba. Sai ya zo kusa da shi da sanda a hannunsa yana nuna Adamu alaihi salatu wassalam, yana cewa wannan da ganinsa zai ci haramu. Wannan ka gani ko ka gani, ga ido, ga hanci, ga baki, nan bakin nan zai ci haramu. Sai yana nuna shi da sanda har ya zo ciki, sai ce in ya ci nan zai zo ya taru. Yana zunguran cikin da sanda, sai ya kaki, sai tofa mai miyau a ciki, sai ya wuce. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce abin da na yi da kaina ban sa wani yayi ba, kai zaka bata, dawo ka goge. To saboda tun a lokacin hassada ta ci zuciyarsa, ba zai iya yi a hankali ba. Idan mutum yana yi ma wani hassada, idan ya yi masa wani ta'annuti, kar ka kuskura ka ce wai a gyara. Wurin gyaran zai sake yin wani ta'annuti. A bashi yadda yake kawai, a ƙyale shi. So da aka kira shi aka ce ya gyara, wurin ya goge miyan da ya tofa, sai ya je yana kankarewa da haushi, sai ya burma cikin Adamu. Sai cikin ya burma, dama tukunya ce, ƙasa ce. Da ya burma sai zai yi magana, zai gyara, sai Allah ce bashi bashi, je ka, je ka. Sai Allah ya halicci cibiya a wurin da ya rami din, sai Allah ya cibiya, sai ya zama wani ado kuma. Sabanin da ciki babu cibiya zaka gan shi wani sungul haka bai da kyan gani. Sai Allah ya halicci cibiya a wurin. To haka aka yi Adamu alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka ta'ala ya busa man rai ranar Juma'a da yamma bayan sallar la'asar. Allah ya busa masa rai. To wannan shine ma'anan cewa Allah tabaraka wa ta'ala huwa allazi khalaqakum min dinin. Ko da ke wani zai ce, to Allah ya ce khalaqakum, Ya halicce ku daga yumbu ko daga tabo. Ai babanmu kawai aka halitta daga yumbu ko tabo, mu ma duka daga yumbu ne. Me dalili? Duk ɗan adam wato abincin da ubansa ya ci ne. Ɗan adam, jikin ɗan adam abincin da ubansa ya ci ne. Wato abincin da babanka yake ci na itatuwa, wato shinkafa, dawa, alkama, gero, acca, gwaiba, lemu, ayaba, kankana, abarba, apple, shine tuffa, sai inabi da sauransu. To shine sai a tace, a tace, a tace, sai a mai da shi ruwan maniyi. To shine sai a tara shi, a tara shi, sai kwana 40, sai koma jini, kwana 40 sai koma tsoka, kwana 40. To daga wannan shine dan adam yake ginuwa, jikin dan adam yake ginuwa. Shi yasa kaga dan adam idan ya zo duniya ba abin da yake so kamar ya ga abinci, kamar ya ga abinci. Saboda ma'anan huwa allazi khalaqakum min dinin, Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya halicce ku daga tabo. Kaga dukkan wannan abincin daga tabo yake fitowa, daga yumbu yake fitowa, daga ƙasa. Allah da zai halicci Adamu da ƙasa ya kwaba da ruwa. Idan kai shuka, in ka shuka a ƙasa sai ka zuba ruwa, sannan shuka sai ta fito, ɗan adam kuma ya ci. To abin da ya ci aka tace maniyinsa aka haifa, to wannan shi ma sai ya fito da wannan. Shi yasa ɗan adam zaka iske shi da abubuwa da dama, yana son abubuwa da dama, sai ka ga ruhi yana hana shi cin abinci, bacci, son hawa babban mota. Ka san dalilin da yasa ɗan adam yake son hawa keke? Tun yana yaro ya hau keke, ya hau mashin, in ya girma ya hau mota. Wai saboda a kansu aka je neman auren babashi, saboda a kansu aka je neman auren babarsa. Watakila baban a keke ke zuwa neman aurenta, da za a je ɗaura auren kuma motoci aka hau da mashina. To shi ma da an haife shi ya girma sai ya fara tunani, ya za a iya sai mashin, ya za a iya sai mota, ya za a iya gina gida, saboda a cikin gida aka sa mahaifiyar shi. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai sha'awa, sai soyayya. Saboda me? Duka abin da ya faru aka haife shi sai ya dawo yana yi, sai ruhi ya dinga hana shi. Sai Allah ya ce wa ruhi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi. La tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizqi. Idan ruhi zai ce da Allah kai ka bar duniyar nan, ka ƙyale, ka zo mu nufi Allah, ka zo mu nufi Allah, sai Allah ce a bashi ya ci abinci, bashi, bashi ya sha juice, bashi ya ci nama, bashi, bashi ya gina gida, bashi ya hau mota. Qul man harrama zinata, in dai ba haramun ba ne, bashi yayi. To wannan duka saboda duk abin da ka san dan adam wato iyayensa sun yi ko ya faru da su, to idan ya zo duniya wannan ƙoƙarin zai ta yi shi ma ya samu wannan abu. Shine huwa allazi khalaqakum min dinin. Allah tabaraka ta'ala, ya ku mutane ku sani, shine wanda ya halicce ku daga yumbu, wato turbaya, shine tabo. Bi khalqi abikum adama minhu, ya halicci babanku Adamu ne daga yumbu. Summa qada ajala, sannan ya hukunta lokacin ajalin mutuwa. Ta mutu na indan tihaihi, wato za ku mutu lokacin da wannan ajali ya cika ya ƙare. Lokacin da wannan ajali da Allah ta'ala ya hukunta ya rubuta gare ku, za ku mutu idan ya ƙare. Wa ajalin musamman, sannan Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wani ajali, wani lokaci, ya kaddara ya tabbatar da wani lokaci wanda ke muayyani, wani lokaci wanda yake muayyani shine na tashin ku bayan kun mutu. Allah ya rubuta lokacin ajalinku, ya rubuta lokacin tashin ku, to tashin kiyama kenan. Madrubun, abin rubutawa, indahu, a wurin Allah, wato abu ne wanda yake tabbatacce. Allah shine ya bar wa kansa sanin wannan lokaci, liba asikum, wato domin ya tashe ku, shine ranar alkiyama, tashin alkiyama. Summa antum, sannan cewa ku ayyuhal kuffaru, ya ku kafirai, tamtaruna, kuna yin musu da jayayya, tushakkuna, kuna yin shakka, fil ba'si, a cikin cewa za a tashe ku bayan kun mutu, ba'da ilmikum annahu ibtada khalqikum, bayan kun fi kowa sanin cewa Allah shine ya fara kagar halittar ku bayan ba ku ya samar da ku. Wa man qadara alal ibtida'i, wanda yake da iko a bisa ya kagi abu bayan bashi, fa huwa alal i'adati aqdaru, to ashe kuwa ya fi tsananin iko a bisa ya dawo da abu bayan bashi.
Da can babu ya faru abin, to kuma da abin ya samu sai kuma ya ƙare. To ashe dan ya haɗo shi, ya dawo da shi, ya mai da shi akwai, ya fi sauƙi ai akan cewa dama babu ne ya faru shi. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Wa huwa Allahu fis samawat wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Wannan aya ana karanta ta da kira'o'i guda biyu. Waɗansu suna karanta ta wa huwa Allahu fis samawat, kamar yadda muka karanta, wa huwa Allahu fis samawat wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Waɗansu kuma suna cewa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard, sannan ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. Wato qira'a farko, wa huwa Allahu fis samawati, wa huwa Allahu fis samawati, shi Allah Ubangiji mahalicci a sama yake, shi Allah mahalicci a sama yake, wa fil ardi ya'lamu sirrakum, amma kuma a ƙasa ya san asirinku. Yana sama amma yana kallon ku a ƙasa, ya san asirinku. Ƙira'a ta farko kenan. Waɗanda suke cewa Allah a sama yake, wannan shine hujjarsu. Waɗanda suke cewa Allah tabaraka ta'ala a sama yake, a shine hujjarsu, wa huwa Allahu fis samawati. Ai Allah ya fi kowa sanin kansa, tunda ya ce a sama yake, ai a sama yake. Sannan ƙira'a ta biyu ita ce hujjar waɗanda suke cewa Allah tabaraka ta'ala yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, amma ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. To wannan shine hujjar waɗanda su kuma suke cewa Allah yana ko ina. Wato wannan ba zai zama dole ya kasance ga Allah tabaraka ta'ala abin bauta wato a cikin sama ba, zai lazumta wa Allah tabaraka ta'ala tunda yana cikin sama ko kuma yana cikin ƙasa, wato ya zama ana bautawa Allah a sama, ana bautawa Allah tabaraka ta'ala a ƙasa, har a kafa hujja da cewa Allah tabaraka ta'ala yana sama ba, ko kuma a ce Allah yana ƙasa ba. A Allah yana sama, yana ƙasa. Allah tabaraka ta'ala munazzahun anil makani waz zamani. Allah abin tsarkakewa ne daga barin wuri da kuma zamani. Allah ba mutahayyizi ba ne a sama, ba mutahayyizi ba ne a ƙasa. Sannan waɗanda suke kafa hujja da Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya za su yi da munajatin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi a Ɗuri Sina'a? Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Ya za su yi da wannan wa kharra Musa sa'iqan falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika. Subhanaka ba, subhanaka ai kidabul huduri ne. Subhanaka tubtu ilaika, kuma yana sama. Ga Musa a ƙasa nan dutsen Ɗuri Sina yana subhanaka kuma tubtu ilaika. Sannan masu cewa Allah yana sama saboda Ar-Rahman al-arshistawa, ya za su yi da munajatin Annabi Yunusa a cikin cikin kifi da yake cewa Allah la ilaha illa anta subhanaka? Subhanaka fa, kuma Allah yana can sama, shi kuma gashi a can cikin cikin kifi, cikin cikin ruwa, cikin cikin duhun dare, kuma yana subhanaka subhanaka. Kaga wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Sannan ya za a yi wanda kuma suka ce Allah a ƙasa yake kawai, ya za su yi da munajatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa Allah la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika, sana'an alayka kama asnaita ala nafsika. Kaga wannan duka wato khidabul huduri ne, inda ba a tare da Allah ba za a gaya masa haka ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala, wani daga cikin arifai yana cewa alhaqqu ta'ala munazzahun aniz zamani wal makani wa ma'a zalika la yakhlu min az-zamani wal makani. Allah abin tsarkakewa ne daga barin wuri ko zamani, a ce yana sama ko yana ƙasa, amma kuma bai rabu da sama ba, bai rabu da ƙasa ba, bai rabu da zamani ba, bai rabu da wuri ba. Tabaraka wa ta'ala. Shine har wani bawan Allah yake yin wata waƙa yana cewa wal haqqul muhidu bi kulli shay'in والرحمن ذو العرش المجيد والمشهود في الأشهاد يبدو فيخفيه الشهود عن الشهيد والعين الإيان لكل غيب والمقصود من بيت القصيد جميع العالمين له ظلال سجود في القريب وفي البعيد وهذا القدر في التحقيق كاف فكف النفس عن طلب المزيد. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa huwa Allahu, wato shi Allah tabaraka wa ta'ala Allahu, wato Allahu sunan Allah ne wanda in an ce Allahu babu wani tambaya. Duk sunan da ka faɗa za a ce wa kenan. In ka ce Ar-Rahmanu za a ce waye Ar-Rahmanu, sai ka ce Allahu ma. Idan ka ce Ar-Rahimu sai a ce wane ne Ar-Rahimu, sai ka ce Allahu mana. Idan ka ce Al-Maliku sai a ce wane ne Al-Maliku, sai ka ce Allahu mana. Idan ka ce Al-Azizu sai a ce waye Al-Azizu, sai ka ce Allahu mana. Amma idan ka ce Allahu, waye zai ce waye Allahu? Idan aka ce waye Allahu, me za ka ce? Allahu. Ko to shi ne Allah da baraka ta'ala ke gaya mana wa huwa Allahu, shi Allah al-ma'budu shine abin bauta, al-mustahiqqu lil ibadati, wanda ya cancanci ibada, wanda ya cancanci ibada a makamin shari'a, ya cancanci ubudiyya a makamin ɗariƙa, ya cancanci ubudatu a makamin haƙiƙa. Allah tabaraka ta'ala shine al-ma'budu al-mustahiqqu lil ibadati fis samawati, shine abin bauta wanda ya cancanci a bauta masa fis samawati, a cikin sammai, mala'iku sun ɗauka da annabawan da suke sama suna ta bauta masa. Wa fil ardi, Allah tabaraka ta'ala shine al-ma'budu al-mustahiqqu lil ibadati fil ardi, shine abun bauta wanda ya cancanci a bauta masa a cikin ƙasa. Ga nan mutane duk mun ɗauka bayan Allah ana ta ibada, ana ta ibada zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Ya alamu sirrakum, shine wanda ya san cikin cikinku, wajaharakum, kuma ya san wajen wajenku, ma sirruna, wato abinda kuke ɓoyewa a cikin zuciyoyinku Allah ya sani. Wa ma tajharuna, da abin da kuke bayyanawa da harshe ana gani a fuskokinku kuna nunawa, amma abin da yake can ciki ba haka ba ne, duka Allah ya sani. Waya alamu ma taksibuna, sannan kuma Allah ya san ma ta'amaluna, abin da kuke aikatawa, min khairin wa sharrin, na daga alheri ko sharri, duka Allah ya sani. Na'am.
وما تاتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
وما تاتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Allah tabaraka ta'ala yana zargi ko kyara ga maguzawa, wato mushrikai, da kuma masu yin aiki irin na maguzawa mushrikai. Me dalilin zargin? Wato Allah yana yin zargi akan duk wanda ya kawar da kai daga barin ganin hujjoji da dalilai na tauhidin da Allah ya kawo anan. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun wallazi khalaqakum min dinin summa qada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun. To duk wanda ya kawar da kai ga wannan, Allah tabaraka ta'ala yana kyararsa, shine cewa mata tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa ma tatihim, wato babu wata aya ko wata mu'jiza da za ta zo wa ahla makkata, ma'abota zaman garin Makka, min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin ubangijinsu, min alqur'ani, na daga alqur'ani, illa kanu anha mu'ridina, sai face sun kasance masu kawar da kai daga barin ganin wannan ayoyi, wannan mu'jizozi, wannan alqur'ani, sun kawar da kai daga barin ganinsa. Na'am.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف ياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف ياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Wato ba dole ba ne don mutum ya zauna da babba ya zama mutumin kirki. Da dole ne, wallahi ba wanda zai halaka a zamansa da manzo Allah. Ba sharaɗi ba ne don wai kana tare da wani babba a ce sai ka zama mutumin kirki. Mafi yawanci masu mannuwa da manyan mutane macuta ne, mafi yawanci mayaudara ne, mafi yawanci miyagu ne.
Za su riƙa amfani da wannan babban da suke tare da shi su dinga cutar da bayin Allah. Mafi yawanci, ba duka ba ne, ana samun wanda za su je su jingina da wani babba. Yanzu misali Sayyidina Abubakar Siddiqu, ka duba cewa kai duk duniya bayan annaba ba kamar shi. Ka duba Sayyidina Umar Faruku radiyallahu anhu, ka duba Sayyidina Usman Zunnuraini radiyallahu anhu, ka duba Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, asadullahi al-galib. Kaga ai su sun je sun rabu babba, ka duba yadda suka zama, sun amfana sun amfanar. To amma akwai waɗanda su kuma za su je su jingina da babba, kamar Abdullahi dan Ubayi dan Salul. Kaga munafiki ne, yana wurin Annabi kuma gobe sai ka gan shi a wurin mutanen Makka su Abu Sufyan. To akwai da yawa waɗanda suna zuwa suna fakewa da waliyai, amma ba su da komai sai dai ɓata sunan waliyan. To wanda bai da adalci ko kuma bai san Allah ba, sai ya ɗauka waɗannan wawayen mutanen ƙazamai, masu datti, masu laifi, masu zunubai, sai su a ɗauka ai waliyan ke koya musu, alhali ba su ba ne. Ko kuma ba su yin ɓanna irin wannan, amma za su riƙa fakewa da waɗannan waliyan suna zuwa suna zaluntar na ƙasa, sai su riƙa zuwa suna kaiwa waliyan labaran da ba a yi ba, labaran da ba a yi ba. Dalilin kai labarin, so suke su samu kusanci da waliyan. Sun san idan ba su ɓata waɗancan ba, idan waɗancan za su zo, idan wannan da ya zo gaban waliyin ya zo ya zauna yana wannan giggiwan, da zai shekara 100 a gabansa yana hidima, duk ran da wancan ya zo so ɗaya, hankalin waliyin wurin wancan zai koma, saboda manufar wancan irin manufarsa ce, shi kuma wannan duniya ta kawo shi. To sai ga in ya bari wancan ya ƙara so, za a yi bashi. So ya zai bari ya ƙoƙari ya kawo matsala da za a samu saɓani. Yasa su ba suke cewa man sabaqa lahul khizlan la tanfa'uhu al-adillatu wa tawaturul burhan wa la taziduhu zuhurul mu'jizati wa awil karamat illa at-tahasud wa zuhurul adawat. Idan inayar Allah bata gabaci mutum ba, duk wani wa'azi ko wani karama ko wani mu'jiza ba za ta taba amfanar da shi ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana a nan cewa wato su kafirai, wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridina faqad kazzabu bil haqqi. Hakika sun ƙaryata da gaskiya. Menene gaskiya din? Alqur'ani ko Annabi, duk yayi. Alqur'ani gaskiya ne, Annabi gaskiya ne. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka shi ma gaskiya ne. To mutanen Makka sun ƙaryata da wannan gaskiya, kafirai sun ƙaryata da wannan gaskiya, wato Alkur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu. Fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bi yastazi'una, da sannu labarin awaqiba, wato ƙarshen ma kanu bi yastazi'una, abin da suka kasance suna yin izgili da shi zai zo musu. Menene suke yin izgili da shi? Kaji wai an mutu za a tashi, sai a kyalkace da dariya. Kaji wai akwai jahannama, sai a kyalkace da dariya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ranar alkiyama zai sa mala'iku su janyo su da sarƙoƙi na wuta, sai a kawo su bakin jahannama din, sai a ce yaya, wannan abin dariya ne ko? Sai su fashe da kuka, wannan ba abin dariya ba ne ba. Sai a ce to ku fada. Shine fasaufa yatihim anba'u ma kanu biyastazi'una, da sannu ƙarshen labarin abin da suke yin izgili da shi, labarin zai zo musu, za a kawo su ga abin ƙiri-ƙiri, ga kiyamar an tashe ta, ga kuma jahannamar. Sai a ce to shikenan ku fada, Allah ya kiyaye mu. Alam yarau.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرننا آخرين.
ألم يروا كما أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Wato alam yarau, yanzu ba su gani ba. Shi gani ba kowa ba ne yake yi. Za ka ga mutane kamar suna gani amma ba sa gani. Ba yadda za a yi mutum ya ga Annabi bai gane shi ba, sai dai in makaho ne.
Shi yasa Allah yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Innaha la ta'mal absar, idan zuciya, wato ido naka ba shi ba ne yake makancewa. Dan kaga mutum makaho da sanda ba makaho ba ne, in dai ya kadaita Allah, ya shaida manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yarda da bayin Allah, kuma yana bautawa Allah, to ba makaho ba ne. A makaho shine wanda har yanzu shi bai yadda ma da yawa, rana ma shine, wata ma shine, wuta ma shine, ruwa ma shine, gumaka shine, ko kuma ya aje waɗansu ƙatti su yake bautawa su ne, to wannan makaho ne. Amma idan zuciya baya makancewa. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wai alam yarau, wai yanzu ba su gani ba ne ne? Shi nazari da itibari, wato gani, kallo da kuma lura, ka fahimci abin da ka gani, yana wajabta wa zuciya yin taushi da karyewa. Duk mutum da ka ji an ce zuciyarsa ba taushi, zuciyarsa ta ƙi sunkuya wa Allah, to har yanzu bai gani ba ne, bai samu annazar wal i'tibaru ba. Da ya samu gani da lura da ayoyin Ubangiji, to da zuciyarsa ta yi taushi, da kuma zuciyarsa ta yi wa Allah sujada. Wannan wato annazar wal i'tibaru ibada ce babba a wurin waliyai ahlullahi tabaraka ta'ala. A cikinsu akwai ubadu, akwai zuhadu, waɗanda su ne ulul azmi a cikin ijtihadi. To waɗannan da'iman suna cikin nazaru da kuma itibar. Wato sama da nazaru da itibar shi ake kira fikiratu shuhudi wal iyan. Fikiratu shuhudi wal iyan, tunani irin na shuhudi da ƙuruƙuru, gani da kuma wato a ƙuruƙuru. Kasa akwai gani za a ce ai na gani, ya ce wallahi na gani ƙuruƙuru. Wannan ya gani kawai ya wuce, wannan ya gani ya zuba ido sai da aka gama. To akwai wani irin tunani na gani da kuma gani ƙuru-ƙuru. Wannan gani shine wanda ake kiransa wato fikiratul lati ta ɗuyi wujudul kauni, tunanin da yake nannaɗe samuwar halitta. Shi ya fi ƙarfin annazar wal itibar. Fikiratu shuhud wal iyani idan ka zurfafa a ciki za ta nannaɗe tabar samuwar halitta kaga babu. Na farko wannan annazar wal itibar ana kiransa fikiratu imanun wa tasdiqun. Fikiratu imanin wa tasdiqun, wato tunani irin na imani da gasgatawa. Gani na biyu kuma, tunani na biyu ana kiransa fikiratu shuhudin wa iyalin. Fikiratu shuhudin wa iyalin. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa alam yarau, wai shin yanzu kafiran Makka ba su gani ba ne, ba su yi duba ba, fi asfarihim, ba sa gani ne a cikin irin tafiye-tafiyensu, ila Shami, ba sa zuwa Syria, ba sa gani a ƙasar Sham, kam kasiran, wato da yawa tili, a halakna muka halakar, min qablihim, kafin su, min karnin, daga tsarekunsu, wato mutanen wasu zamanai, ummatin, wasu al'ummatai, min al'umami, daga cikin al'ummatai, almadiya, waɗanda suka shuɗe, makkannahum ai a adainahum makanan, mun ba su bagire, mun ba su wurare, mun ba su ƙarfi, mun ba su arziki, mun ba su jama'a, mun ba su dukiyoyi, fil ardi, a cikin ƙasar duniya, bil quwwati, mun ba su ƙarfi, wasi'ati, da yalwa, malam numakkin lakum, irin ƙarfi da yalwar da ba mu ba ku ba, malam nu'da lakum, irin abin da ƙarfin da ba mu ba ku irin shi ba. Wa arsalna samaa, sannan kuma muka aiko da sama, yani almadara, muka aiko muku da ruwan sama, muka aiko da ruwan sama alaihim, wato a kansu, midraran, mai kwarara, mutatabi'an, mai biyayya bayan juna. Waje annal anhara, sannan muka sanya ƙoramu, tajiri, tana gudana, min tahtim, a ƙarƙashin gidajensu, tata masakinim, wato swimming pool. Tun zamanin su ake swimming pool, wurin da ake wanka. Ka san a gidajen masu kuɗi ba ana yin haka ba? Sai ka ga an gina wani wuri an killace shi, sai mutum ya zo in bai da kunya ya tube yana wanka, matarsa ma ta zo tana wanka. Eh? To irin wannan ba wai yanzu ake yi ba, tun zamanin waɗancan ɗin. Amma ku wuce ku je Sham, ba kuna wuce Sham ba, ku je za ku ga kufai, wasu irin manya-manyan gidaje, ku leƙa za ku ga wuraren wanka. Duk al'umma ce waɗanda suka zo kafin ku. Akwai jama'ar Annabi Salihu, akwai jama'ar Annabi Hudu, akwai jama'ar Annabi Musa, akwai jama'ar Annabi Ludu, akwai jama'ar Annabi, duk ga sunan annabawa sun zo.
Sun faɗi mu muka aiko su a yadda ba, muka halakar da jama'a su. Ku je Siriya, ku je Sham, za ku ga wato ragowar irin waɗannan gidaje, ku dawo ku ba junanku labari. Waɗanda mun ba su alƙuwatu wasi'atu malam numakkin lakum, irin ƙarfi da yalwa da wadata da arzikin da ba mu ba ku irin shi ba. Wa arsalna sama, muka aiko da ruwan sama, alaihim akan su, midraran mai kwarara, mutatabi'an mai bin bayan juna. Waja'alna anhara, muka sanya ƙoramu, tajri tana gudana, min tahtihim, daga wato ƙarƙashin wato gidajensu. Fa ahlaknahum, sai kuma muka halakar da su, bi zunubihim, saboda zunubansu, bi takazibihim al-anbiya, wato saboda ƙaryatawar da suke wa annabawanmu. Wa ansha'ana min ba'dihim, sannan kuma wato muka raya bayan su, muka gina ko muka halicci wata halitta bayan su, karnan akharina, muka halicci waɗansu jama'u daban sababbi bayan mun halaka waɗancan. Kuma idan ba ku yarda da shi ba, za mu halaka ku, mu zo da waɗansu. Sai ga mu, sai ga mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.